Hijabinki sai da ta ce shi ne asali na kyawunki, mutumcinki ya yar uwa, ki sani shi ne hijabinki.
Hijabinki, sai da ta ce shi ne asali na kyawunki, mutuncinki, ya ‘yar uwa, ki sani shi ne hijabinki.
Farko sunan makagin da baya da ɗa kama uwa da uba, shine yayyo umarni da sanya hijab, ba ra'ayi ne ba. Lazimi ne sa cikakken hijab, kar da ki faɗa fushin Rabba. Ni tuni ne zan yi domin ki gyara, kar duniya ta ruɗa ki.
Hijabinki, sai da ta ce shi ne asali na kyawunki, mutuncinki, ya ‘yar uwa, ki sani shi ne hijabinki.
Salati har salami ilahi kara gun nabi manzo, a sa ahalinsa sai da Zakiya har da Imam Ali gwarzo. Salatin yayi ta tafiya zuwa kan ƙa'im wanda gaba zai zo. A sa Maulati Zainaba Akila na dokar da kai gunki. Zan gaida Imama El-Zakzaky wanda ta sanadinsa na shiryo. Silar da'awarsa saful hijaba a ƙasa ta ko ina ya tsayo. Sannan ya fitar da ilimin da dacen mu a gare mu sun ɓoyo. Mai faɗa ya aikata, ya Imam, kai na riƙe, kai ni gama aiki.
Hijabinki, sai da ta ce shi ne asali na kyawunki, mutuncinki, ya ‘yar uwa, ki sani shi ne hijabinki.
Dukan wace za ta sa hijab to ta yi koyi da Zainab ne. Shi yasa za ku ga Umma Zinatu ta yi riko da wannan ne. Ko da a gida take, ko da yaushe tana a cikin hijabi ne. Zan so sisita ki duba ki koya don ki tsare mutumcinki. Zainabawa, zan so ku buɗe kunne kuma ku saurara. Ya zo a cikin ruwaya a kullum sai da Zainabul Kubra ba ta rabuwa fa da hijab gidanta ko da za ta yo shara. To ke waje ma da ƙyar za ki sa ɗan ƙarami ki ta yawonki.
Hijabinki, sai da ta ce shi ne asali na kyawunki, mutuncinki, ya ‘yar uwa, ki sani shi ne hijabinki.
Akwai maganar da Maulati Zina ta yau kansa hijab ikiwa. Mai hannu ko marar shi, muhimmi dai ya zamo akwai yalwa. Kada ki sa shara-shara wanda sura take ne zai ta nunawa. Sa wanda ko an gani babu mai gane muke cikin hijabinki. Tilasi ya rufe dukkanin jikinki banda hannu da fuskarki. Su ma karki musu ado, ki sa dayis ko shafa jan baki. Zobe shi ne kawai babu laifi in kin sa shi ya tsarki. Ki daure ki hakan karfishin Allahu ya sauka kayanki.
Hijabinki, sai da ta ce shi ne asali na kyawunki, mutuncinki, ya ‘yar uwa, ki sani shi ne hijabinki.
Sanya ɗan ƙaramin hijabi yanzu sista ta mai dashi wayewa. Ko ka ga rigar cikin.
Matse mata shi wai ya fi birgewa. Haka za ya fitar da surar ta ta fito layi ta ta nunawa. Ita dole akwai aji, to hakan sunansa zubar da ƙimarki. Hijabin nan ya ‘yar uwa ki sani shi ne mutumcinki. Kiyaye ka'idar Rabbana kar wata ama ta ruɗa ki. Da zarar kin fito babu shi wani sa'in zai ga muninki. Domin shi ke suturce ki har wasu su gani su muradinki.
Hijabinki sai da ta ce shi ne asali na kyawunki, mutuncinki ya ‘yar uwa ki sani shi ne hijabinki.
Idan babban su ya shigo gida wasu ba sa saka hijabinsu, su sun ɗauka hukumcin akan bare ne babu danginsu. Hakan ke sa su zauna da su kwakwali babu kayansu. Ba muharrami ba ne in ya zo shi gidan ku kisa hijabinki. Zan yi kira gun iyayenmu in ɗanki ya zo da wani saurara. Sanya hijabinki in sun shigo haka addininmu ya tsara. Domin ke ba muharramarsa ba ce, ammomi ku yo lura. Kar da ki ce shi sa'an ɗanki ne, maza umma ki sa hijabinki.
Hijabinki sai da ta ce shi ne asali na kyawunki, mutuncinki ya ‘yar uwa ki sani shi ne hijabinki.
Ku kasance ku kiyaye dukannin haƙƙoƙi na jallalla. A gida da waje iyaye da ƙanne ku kiyaye hududullah. Duk wacce ta ƙetare za ta fuskanci fushin Rabbi ne walla. Dan ba fashion ba ne sashi lazim ne ki suturce kayanki. Hijabinki Allah shi ne mutumcinki. Hijabinki shi ne asali na kimarki. Kamalarki sisita shi ne hijabinki. Ki bar ƙarami babban shi zai suturce ki. Ummu shuhada ko yaushe ta zamo madubinki. Da na biyewa zuciya za ta kai ki tabaroki. Hijabinki shi ne zai nuna kyawunki. Hijabinki shi zai sa a ga darajarki.